Bismillahir Rahmanir Rahim. Sangartacce, babi na 24. Ihu ta buɗe baki za ta yi. Ya kama bakin ya kai hannun shi bayan ta ya zare stress siket ɗin yayar. Wani irin mungun tashin hankalin ta yayi. Me ya haka mutumin nan ke mata? Hannun shi da ta ji a takar rigar ta yasa ta fara kokawa da shi. Rike hannunta ya cire bakin shi akan nata. Za ta yi magana ta ji ya zara rigar yayar. Ya bi ta da wani irin kallo. Ihu ta yi ta ɓoye jikinta a ruwan kumfar ta ce, "Na shiga uku, wayyo Allah na ta." Fisgo ta yi da mungun ƙarfi ya kama bakinta. Kafin ya maida hannun shi bayan ta ya ɓalla maɓallin bara ya cire yayar a jikinta. Wani irin azababbar rawa jikinta kawai yake yi, duk da cikin ruwa jikin nata yake. Amma sai da ta sanya hannunta ta rufe su. Sponge ɗin shi ya ɗauka ba tare da ya raba bakinsu ba. Yana kallon yadda ta rinsa idon ta gam jikinta na ɓarɓar. Ya ɗaura a ta wuyanta yana wani irin gogawa yana zagaye wuyanta da shi. Wani iri ta fara ji, hakan ya sa ta girgiza kai tana jin wani irin sensational feelings. A hankali ya saki bakinta kamar jira take yi. Cikin kuka sosai ta ce, "What is this? Ni ba bad girl ba ne ba. Leave me alone." Jiyo da ita ya haɗa bayanta da ƙirjin shi. Kai bakin shi saitin kunnen ta ya ce, "Kina so na faɗan ma baba abin da kike min ya zo ya sake dukan ki ko?" Da sauri ta girgiza mai kai jikinta na rawa. A hankali ya ce, "To calm down, I just wanna bath you. Baki iya wanka da kanki ba ne." Murya can ƙasa kamar na mara gaskiya ta ce, "Wallahi wallahi na iya." Yanda sai maganan sai da ya sa ya murmushi. A hankali ya ce, "Ok, an jima sai ki a gabana in ga ko kin iya." Za ta yi magana ya ce, "Shh." Shiru ta yi jikinta na rawa, ta shiga uku, ina su ta ya kawo ta haka. Tana daga jikin shi ya dawo da kafarta na dama tun daga kan yatsa ya sa soft sponge ɗin yana wani irin gangarawa sama har wajen cinyarta. Dan nishi ta yi ta shiga jikin shi saboda yadda take ji. Ijiye kafar yayi ya ɗau ɗayar tun daga babbar yatsar ta yake goga sponge ɗin har zuwa cinyarta. Yanda abin yake mata waiwayi ya sa ta fara ƙoƙarin juyo da fuskarta ta kifa a ƙirjin shi. Cusa fuskar nata ta yi a ƙirjin shi tana nishi a hankali tare da sakin siriruwar kuka. Sponge ɗin ya ɗaura kan cikin ta yana gogawa a hankali a hankali. Yana yowa sama. Da sauri ta riƙe hannun shi ta ɗago kai ta kalli fuskar shi, hawaye ya cika idanuwanta sosai. Shi ma ita yake kallo a sanyaye da idanuwan shi da ke kamar alumshe tsabagen yadda suka kankance. Murya can ƙasa da ke rawa sosai ta ce, What are you doing to me?" Matso da fuskar shi saitin fuskar ta har tana jin yadda numfashin shi da ke kamshin koko ke fita. Murya can ƙasan makoshi ya ce, "Bathing my wife." Girgiza mai kai ta yi duk jikinta na rawa ta ce, "Ni ban yi aure ba, I don't have husband. Ni ban san ka ba." Ɗaura hancin shi akan nata da wata irin jarababbiyar murya mai narkar da zuciyar mace ya ce, "I shall prove to you that you are mine, that ke tawa ce." Gyaɗa mai kai ta yaɗin tsorace ta ce, "I want to prove saboda ni ban san ka ba." Kamar mai raɗa ya ce, "Okay, I will prove it to you. Ni ma ina so na ƙara sanin ka a karo na uku." Turo mai baki ta yi kamar za ta yi kuka ta sa yatsa ta dungure mai dogon hancin shi da ke kan nata ta murkuɗa mai baki ta ce, "What is karo na uku?" Lumshe ido yana jin ɗumin ƙirjinta da ke kan jikin shi ya ce, "Babu kyau magana a bayi. Kina ta sa ni kuma. Don't talk again." Jiyar da ita yayi ya ɗau sponge ɗin a hankali ya maida kan cikinta yana wankewa. Dago kai ta yi ta kalle shi ta saka mai kuka. Cikin kuka ta ce, "Please stop." Tana maganan tana ɗan lumshe ido. Hannun shi da ta ji akan kirjinta ya sa ta ware ido da sauri haɗa ido suka yi. Kafin ma ta yi yunƙurin magana ya ce, "Shh." Ko tarin bata ƙara yi ba sai ma wani irin bugu da ƙirjinta ke yi tsabagen tsoro. Ba ƙaramin wasa ya da ita ba, ta yi kuka har ta gaji duk da bai mata komi ba amma sai da ya rage zafin wata biyun da ya yi bata. Bayan ya gama ya sa ta bathrobe. Da sauri ta karɓa tana kukkulla jikinta tana kuka. Murmushi ya yi hugging ɗinta ta baya yana shakar ƙamshin sabulun wankan da suke yi. A hankali ya ce, "I love you, baby na. Now hurry ki brush, I'm waiting for you." Sakin ta yi ya ɗau ƙaramin towel daga kan ƙarfe ya fito yana goge gashin kanshi da ke tsiyayar da ruwa. Sai da ya shafa mai sannan ya dawo gaban wardrobe ya ciro jeans mai ruwan toka sai kuma black t-shirt ya sa. Shi dai a rayuwa kaya masu duhu na mungun mai kyau, ba ƙaramin kyau yayi ba. Shirt gown na mata ya ciro mata daga wardrobe ɗin shi. Minty green, rigar iya gwiwa za ta tsaya mata. Ba ta da hannu, sa ta kawai za ka yi ka ja zip ta gefe, shi kenan. Zama ya akan center carpet ya buɗe kula yana duba mai mami ta aiko da shi. Soye-soye ne da kunu.
Flask ya ɗauka ya haɗa tea don bai iya shan kunu ba. Buɗe ƙofar bayin da ta yi ya sa ya ɗaga kai ya kalle ta. Kalle-kallen ɗakin ta shiga yi kafin ta ƙaraso cikin ɗakin tana nema-neme. Duk inda ta yi idanuwan shi na kanta, bai ce mata komi ba. Zuwa ta yi gaban shi ba tare da ta kalle shi ba, ta saki wani irin kukan shagwaba tana dire-dire. "My teddy bear ina yake?" Kafe ta da ido yadda take mai tsalle-tsalle. Da sauri ya ajiye kwaf ɗin hannun shi ganin yana neman ɓarar da tea a jikin shi. Sannan ya kalle ta, sai kuma ya kawar da kai ya ɗau plate da fork ya buɗe food flask zai ɗibi abinci. Sai kuma ya ɗan limshe ido ya buɗe su ya ɗan juyo da kai. Kaɗan ya kalle ta ya ce, "Na haɗa da teddy bear da akwatin kayan ki na ba ma security su kyautar, ba za ki dinga amfani da abin da wani ƙato ya sai miki a gidana ba. Su ma kayan can da kika cire, one sun bushe ɗaya. They are leaving this house straight up." Ihu ta yi ta fashe da kuka ta tsugunna a wurin ta cusa kanta a kafafunta. "My teddy bear, wallahi sai ka biya ni abuna, ai ba naka ba ne." Sai kuma ta miƙe tsaye tana bubbuga kafa tana kuka tana hararen shi da murguɗa mai baki. A hankali ya ijiye plate ɗin da fork ya miƙe tsaye yana kallon ta. Murguɗa mai baki take sosai tana share munafukan hawayen da ke zubowa. Hannunta ya ja ya zauna kan gado ya ɗaura ta akan jikin shi. Make mai kafaɗa ta yi ta murguɗa baki. Dan murmushi ya ce, "Okay, okay, I'm sorry baby. Me yasa kike kuka?" Da hannu ta nuna shi ta ce, "Ba kai ne ba, ina teddy na?" Ta ƙara murguɗa mai baki tana goge ƙwalla. Daga ta yi daga jikin shi ya ce, "Okay to stop crying, bari na je na siyo miki wani." Washe mai baki ta yi sosai tana kallon fuskar shi. Kusan somewa yi, wannan ne face smile da take bashi tunda ta zo. Miƙe watsa ta yi daga jikin shi da ƙyar shi ma ya tashi ya nuna mata rigar da ya ciro mata. Ya ce, "Where this? Ga abinci ki ci, I'm coming." Ko kallon shi bata yi ba ta ɗau rigar tana warwarewa. Ɗaukar kaki ya yi da wallet ɗin shi ya fita daga ɗakin. Abincin da bai ci ba kenan ya bar gidan. Tsaki ta yi ta sa rigar tana maganganu ita kaɗai. Ta zo gaban madubi, man da ta gani ta shafa, sannan ta koma wurin abincin, kunun ta sha sosai. Ta ci cheese da egg sannan ta tashi tana kalle-kalle ɗakin. Zama ta yi a ƙasa. Tunawa da Sweetheart ta fashe da kuka sosai. "Sweetheart, ina kake? Ina ne nan da ka kawo ni? Wurin mutanen nan da mutumin nan. Please come back. Wayyo Allah na, Aunty Ummi." Kuka ta sha sosai don kanta ta gaji ta share fuska, sai kuma ta fara tsalle-tsalle har falo wurin TV sai don kunnawa. Ta kalli cartoon amma ta yi ta yi ta yi ta kunna TV ta kasa. Hakan ya sa ta ci gaba da tsalle-tsalle, ta hau wannan kujera ta dirko ta hau wannan, sai kuma ta yi hanyar ƙofa da zai fitar da ita daga ɗakin. Fingilar rigar jikinta mara hannu, gashi iya gwiwa ta tsaya mata. Kanta babu ɗan kwali sai kitson nan guda biyu. Buɗe ƙofa ta yi ta fita tana tsalle-tsalle. Workers biyu ne kawai maza a part ɗin shi da ke watering flowers, da ya kuma na rage tsawonsu da almakashi. Sai guje-guje take yi abinta tana "On your mark, get set, ready, go." Ta je ta taɓa wannan bangon sannan ta dawo wannan bangon. Gashi ta sa oversize slippers ɗin shi a kafarta da ya mata yawa sosai. Workers ɗin kuwa hankalinsu na kan aikinsu, suna yi suna hira sama-sama. Tana cikin gudun ta faɗi tim. Gwiwanta ɗaya ya gurje. Wani irin ihu da ta yi sa ma'aikatan suka fito da gudu suka yo kanta. Ta baje a ƙasa ta ɗago kafar ta ɗaya tana duba gwiwar tana kuka tana yarfa hannu. Dan gurjewar ma ta yi kaɗan amma take uban ihun nan. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Sannu, tashi ki shiga ciki." Hararansu ta yi ta make masa kafaɗa. Ɗayan kuma ya bi ta da wani irin kallon maita, ga rigarta ta ɗan ja ƙasa dan kana ganin ƙirjinta. Wanda ya maganan ya kalli ɗayan da yake kallon ta ya ce, "Wuce mu tafi, Musa." Da sauri Musan ya tsuguna ya miƙa hannu zai taɓa kafar, ya ce, "Mu ga kafar." Daidai lokacin Ayan ya shigo part ɗin, hannun shi ɗaya riƙe da babban teddy bear red mai gashi. Ɗayan hannun kuma white leather ne da ke ɗauke da different snacks. Tsayawa ya yi cak yana kallon su yadda suke kallon mai mata. Birin ma na tsugunnan. Washe baki Musa ya ce, "Haba mana, ki bari na duba miki ciwon, kefa mai kyau ce." Make mai kafaɗa ta yi tana kuka ta matsa baya tana hararar shi. Ɗayan ya ce, "Allah baka sa'a, ni dai ka ga tafiyata." Ya jiya zai koma wajen plant, Ayan da ya gani a tsaye yana musu wani irin kallo da idanuwan shi da ya jajire sa bakin shi ya fara rawa. Yana son ya kira sunan Musa amma ya kasa. Wani irin watsar da kayan hannun shi da ya saka ya kara shi ya sa daga Musa har ita suka ɗago kai. A ruɗe Musa ya miƙe tsaye ya kalli ɗayan da shi ma jikin shi ke rawa yake cewa, "Kai, na fasa aikin, na bar aikin, na tafi."
Da sauri ya juya ya zo ta gefen Ayan zai wuce da gudun shi. Wani irin fisgo shi da Ayan ya sai da rigar jikin shi ta yage. Buga shi da bango bam, ya wani irin shaƙe shi. Ɗayan na ganin haka da mungun gudu ya zo ya bi ta bayan su ya fice. Yanda ta ga Ayan ya shaƙe shi mutumin na neman mutuwa ya sa ta miƙe tsaye tana zazzaro ido. Jikinta ko ina na rawa. Wani irin duka Ayan ya rufe shi da shi a zuciya yana buga bayan shi da bango. Uban wa ya ce ka kallar min matata? Uban wa ya ce ka kallar min matata har ka san ita mai kyau ce ko dan ubanka? Yau sai na tsiyayar da idon da ke kallon da su. Kamo wuyar shi yana neman kai hannun shi jikin idanuwan shi. Idan kaga Ayan zaka rantse mahaukaci ne. Fashewa ta da kuka sosai tsabagen yadda ta tsorata. Ta zo wurin ganin ƙoƙarin buɗe mai ido da mutumin ya rintse game yake ta bawa ta rungume shi sosai, jikinta na wani irin rawa. Ta fashe da kuka ta ce, "Please stop, I'm scared." Yanda ta ɗaura hannunta akan ƙirjin shi yasa wani irin shakin ya shiga jikin shi. Da sauri jikin shi ya saki, hakan ya ba ma Musa da ya ji jiki a hannun shi ya fizge kanshi da gudu da ƙyar. Yunƙurin bin shi yayi ta yi baya za ta faɗi, da sauri ya fizgo ta a zuciye. Kankama idanuwanta ta ya tsorace ya tsuguna ya ɗautar ɗinta da ledan ya fizgo hannunta ya buɗe ɗaki ya shiga da ita. Wani irin jefa ta yi akan kujera da idanuwan shi da suka yi kamar ba nashi ba ya ce, "Uban wa ce ki fita haka? Kin ja wasu maza sun kallon min ki eh? Baki san da aure na akan ki ba, you are my wife, my property, I'm your husband." Make mai kafaɗa ta yi tana kallon ɗan gurjewar da ta yi ta ce, "Ni ban da husband kuma ni sweetheart zan aura dan kaje. Na san yau zai zo ya ɗauke ni mu bar muku gidanku. Ni ba na son nan gidan ma, na fi son gidan sweetheart ina. Farm house ɗan kaji in fa." Wani irin tari da ta ji yana yi ya sa ta ɗaga kai ta kalle shi. Dafa ƙirjin shi, numfashin shi na neman barin ƙirjin shi. Yana ƙoƙarin saita kanshi yana tari kamar mai asma. A ruɗe ta miƙe tsaye tana kalle-kalle. Ruwan da ta hango kan firij ta ɗauka da sauri ta juyo. Kafin ta ƙaraso ta bashi har ya zube a wurin a some. Tsugunnawa ta yi ta kwalalo ido waje tana kallon shi. Ganin ko numfashi baya yi. A ruɗe ta ɗaura hannayenta akan ƙirjin shi tana dukan shi. "Kai, kai, wai ba za ka tashi ba? Bude idanuwanka." Girgiza shi take yi sosai, amma ko motsi baya yi. Fashewa ta yi da kuka ta miƙe tsaye tana kalle-kallen ɗakin ta rasa abin yi. Bottle water da ta ɗauko ta ijiye kusa da shi ne ta gani. Hakan ya sa ta tsugunna da gudu tana kuka ta ɗau ruwan ta buɗe. Ta kai bakin shi cikin kuka ta ce, "Don Allah ka sha. To ka tashi kaji, to ba zan ƙara fitan ba. Amsa." Jijjiga shi take yi ruwan akan bakin shi amma bai ko motsa ba. Mr. Kalli garin jijjiga shi ya sa ruwan ya ɓare mai a fuska daga hannunta. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba. Hakan ya sa ta fashe da mungun kuka ta ce, "Kai, ka buɗe ido na ce." Ya haƙuri to. Labban shi da ta ga ya buɗe yana son ya magana ya sa ta kai kunnen shi saitin bakin shi da sauri. Murya can can ciki ce, "Please my heart. Press my heart." Da sauri ta daga kanta ta ɗaura hannuwanta a ta saitin zuciyar shi wanda baya bugu da kyau. Ta ɗaura ta danne da duka ƙarfinta tana kallon fuskar shi. Ganin har lokacin babu wani canji ya sa ta sake danna zuciyar. Jin still ba ta jin bugun zuciyar sosai sa ta daddage ta yi na uku tana kallon shi. Ajiyar zuciya ya sauke sosai tare da buɗe idanuwan shi kaɗan ya kalle ta. Faɗawa ta yi kanshi ta fashe da kuka ta ce, "Kai, ba zan ƙara ba." Sai kuma ta ɗago kanta ta kalle ita yake kallo a sanye da idanuwan shi da suka kankance. Ta ce, "You are sick, ina maganin ka na ɗauko ma?" Shiru yana kallon ta. Share ƙwallon da ya zubo mata ta ce, "Ina maganin ka?" Shiru yana kallon ta da idanuwan nan da suka kankance suka canza kala. Matsawa ta ta jingina da kujerar ta cusa kanta akan gwiwoyinta. Ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ni na gaji da gidan nan. Ana ta duka na, ana ta damba da mutane har ana kwakula ido ma. Tunda na zo tashin hankali nake gani, I'm tired. Sweetheart, ka zo ka tafi da ni, where are you, sweetheart?" Kasa ƙarashe maganar da take yi ta yi saboda yadda Ayan ya taso ya ɗaura kanshi shi ma akan gwiwarta. Duk yanda ya so ya ɗaure ya kasa. Wani irin nishi yake bakin shi na rawa ya ce, "Dan Allah, dan Allah baby, I know you are not well, but please." Sai kuma ya shiru jin yana neman ya ƙara somewa saboda yanda zuciyar shi ke wani irin gudu. A ruɗe ta dafa kanshi ta ce, "Kai, wai me ya haka, mutuwa za ka yi? Na shiga uku sweet." Faɗawa ta yi jikinta ya kankame ta sosai yana son ya maganar amma ya kasa. Ajiyar zuciya kawai yake yi yanda ta ji zuciyar shi na wani irin beating ba ƙaƙƙautawa ya sa ta ce, "Your heart is sick." Sai kuma ta yi shiru tana sauraron yadda jikin shi ma ya ɗau rawa. Ko dai ba mutum ba ne dama, gashi fari kamar aljanin zabiya. Da Anti Ummi ta ba ta labari. A hankali ta shiga ture shi daga jikinta, muryar tana rawa ta ce, Sake ni in je in duba ko sweetheart ya zo mu tafi. Wani irin matse ta yi a jikin shi yana jin numfashi, ya cusa kanshi a wuyanta. Kirjin shi na wani irin bugu, ya fashe da kuka sosai. Ya ma kasa magana. Ita ma a ruɗe ta fashe da kuka, so kawai take yi ta kwaci kanta daga wannan kwakumetan da ya yi. Cikin kuka ta ce, "Sake ni in je in duba su." Ƙara fashewa da kukan da yana ganin rabon shi da yin irin shi tun yana yaro. Shi karan kanshi ba zai iya explaining yadda yake ji a ran shi in ta kira katon nan ba. Za ta sake magana ya ɗaga hannun shi da ƙyar ya ɗaura akan bakinta. Ya shiga rera mata wani irin kuka mai tsinkar da zuciyar mutum. Da ƙyar ya iya controlling yadda zuciyar shi ke bugawa, ya buɗe baki cikin kuka ya ce, "Please, please stop calling that name, wallahi zan iya mutuwa. I'm begging you, baby, dan Allah ki tausaya min. I'm suffering." Shi kanshi bai san me ke damun shi ba. Yanda yake rera mata wani irin kuka irin na sangartattun yaran nan mara ƙara a wuya, hawayen shi har gangarawa suke yi daga wuyanta zuwa ƙirjinta. Da sauri ta hiɗiye nata kukan, ta ji ya wani irin mungun ba da tausayi, duk da bata gane takamaiman me ke saka shi kukan ba, amma sai ta ji tana jin wani irin tausayin shi. A hankali ta ce, "To na daina, amma na dinga ce mai uncle." To. Runtse idon shi da mungun ƙarfi, wasu hawayen sharri na zubowa. Shi ga baki ɗaya ba ma ya so ya ji tana maganan wani namiji ne a duniyar nan. Shiru ita ma ta yi jin yadda hawaye ke gangarawa jikinta. A hankali ta sakala hannayenta ta ɗaura a saman kanshi, ta shafa mai alamun lallashi. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke, ya ƙara ƙanƙame ta da kyau, ya limshe ido. Tun tana sauraron yadda heart ɗin shi ke beating da mungun fast har ta zo ta ji shi ya soma komawa daidai. A haka ita ma wani wahalallen bacci ya gaba da ita. Wuraren 12 na rana baba ya shirya zai tafi. Abba sai kiran Ayan yake amma wayan shi ba ta shiga. Dan ya kawo ta su yi sallama da mahaifinta. Hakan ya sa ya kalli mami ya ce, "Je ki kira Ayan, Firdausi." Tam ta ce ta fita daga ɗakin sanye da babban lullubin da ke jikinta. A ƙofar ɗakin ta yi sallama, ta yi sallama ta ji shiru. Hakan ya sa ta buɗe ƙofar, yadda ta ga Ayan da Bilkisu ne ya sa ta yi maza ta rufe musu ƙofa tana girgiza kai. Komawa ta yi lokacin har baba da Abba sun fito compound. Abba ya ce, "Ina suke?" Dan murmushi ta yi ta ce, "Ina ga kamar ya kai ta asibiti ne." Baba ya ce, "Dama ba na so ta ga tafiya ta don shirman za ta ci gaba da muku. Ga wannan a dinga ba ta, addu'o'i ne a ruwan. Insha Allah za ta dawo hayyacinta." Karɓar gorar ruwan mami ta yi, shi kuma baba ya shiga motar suna mai Allah ya kiyaye. Direba ya ja shi suka fita daga gidan. Kamo hannunta Abba ya ce, "Come here, me ya faru? Ba ga motar bai nan ba a baki." Dariya kawai ta ce, "Wallahi bacci suke yi. Nashe nashe a falo abinsu." Wani irin washe baki Abba ya ce, "Masha Allah, Allah sarki my baby boy. Na shirban ya bacci nashe nashe haka kullum ciwo yake, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka dawo mai da farin cikin shi. Da abu ya taba min yaron nan Firdausu, wallahi gwara ni ya taba ni sau dubu." Taɓa baki mami ta ce, "Oh, har yanzu Hajiya, bari na je na kira ta." Waya ya ciro daga aljihun gaban rigar shi, jin ana kiran shi ya ce, "Ta kira ni ta ce ko da daddare yau ta ko kuma gobe za ta dawo. Wai sai yau suka kai amaryar kuma za su tsaya mata jere. In sun gama da wuri za mu ganta." Gyaɗa mai kai mami ta yi. Abba ya ce, "Don Allah je a ɗaura musu abincin rana. Abinci mai rai da lafiya. Kar wanda ya dame su ba. Kuma har da ke karki daman min yarana. Idan kin gama ki aika musu da abincin su fat ɗinsu." Baki mami ta saki tana kallon shi cike da mamaki. Murmushi ya mata ya jawo ta suka shiga ciki yana yar dariyar manya. Wajejen azahar ya farka saboda kiran sallar da aka yi, yana dafa kanshi saboda yanda kan ke mai mungun ciwo. Jiyo da kanshi ya kalle ta yanda take baccin ta a wahale. Dan murmushi ya kalli dan gaje gurjewar da ta yi a kafa. A hankali ya miƙe tsaye ya ɗauke ta ba tare da ya tada ta ba. Ya shigar da ita bedroom, akan gado ya kwantar da ita. Ya ja bargo ya lulluɓe mata kafa saboda sanyi, sannan ya shiga bayi. Wanka ya dan ya dan ji daɗin jikin shi. Ya ɗoro alwala ya fito ya saka soft dark blue yadi simple jumper. Aka mai turare ya fesa ya fita daga ɗakin da sauri dan baya so yana missing jam'i. Sai da aka idar ya dawo gidan. Sashin mami yayi, dining ya tsaya ya ɗauka apple saboda yunwar da yake ji, yayi sama. Sallama ya shiga ɗakin mami, bayi take ƙoƙarin shiga. Ganin shi sai ya sa ta tsaya, murmushi ya mata ya ce, "Mami na, har an tashi daga baccin?" Da sauri ya kalli mamin da idanuwan shi masu kama da na mai jin bacci. Dan dariya ya gutsura apple ba tare da ya ce komi ba.
Fridge mami ta buɗe ta ɗauko wani tsumi a gora da ya sanyi ta bashi. Ya karɓa yana kallon goran, ta ce, "Gashi, ka kai mata ta shanye." Da sauri ya ce, "Meye shi, mami?" Hararan shi ta yi ta ɗauko goran da baba ya bata na ruwan addu'a ta ce, "Wannan kuma ka dinga bata kullum, ruwan addu'a ne baba ya mata kafin ya tafi." Karɓa shi ma yi a shagwaɓe ya ce, "Mami, I'm hungry fa." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ka dai ijiye iyali, yanzu kake abu har yanzu kamar yaro. Anyway, abincin ku na sashen ku." Tashi yayi riƙe da gorunan ya ce, "Bari na je na ci, in mun gama za mu je hospital." A natsa mami ta ce, "Da ka bari gobe ku je, what if yanzu kun fita ta ta cewa ka kai ta can wajen waɗanda suka kawo ta? Ka bari ta ɗan manta tukun, gobe ko da da yamma ne ba sai ku je ba." Shiru ya ɗanyi sai kuma ya ce, "To, mami." Fita ya daga ɗakin yana gutsuran apple ɗin hannun shi. Tun daga baranda yake jin dirke-dirke da ƙaran kujera. Buɗe ƙofa ya shiga, tana tsaye akan kujera riƙe da teddy da ya siyo mata. Ruga teddy ta yi sama sai ta yi wani irin ihun daɗi ta dirko ƙasa ta caɓe. Akan ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna tana kallon ta yanda take wasan hankali kwance, sai bin ƙafafuwanta da kallo yake yi. Jiyowa sai ta kalle shi suka haɗa ido, ya lumshe ido saboda yanda idanuwanta suka mai wani yarra.
Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shape ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 08142800199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.